Ƙasar Rasha sun ɗibe 'yan ƙasansu na ƙarshe daga ƙasar Isra'ila. Ana tunanin cewa faɗa zai iya faruwa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila daga yanzu a kowane lokaci. A jiya ne suka ɗibe mutanensu na ƙarshe, sawu guda uku na jirgi wanda suka yi daga ƙasar Rasha zuwa ƙasar Isra'ila, Tel Aviv, a birnin Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila. Suka ɗibe duk wani 'yan ƙasansu wanda ake tunanin cewa daga yanzu zuwa koyaushe faɗa zai iya ɓarkewa tsakanin ƙasan Isra'ila da kuma ƙasan Iran. Inda ake tunanin cewa sati ɗaya da ya gabata ƙasan Amerika ta turo cargo war wanda ya ɗibi jirgi ƙanana-ƙanana F-35, F-15. A bisani ƙasan Iran ta gano cewa through security expert ɗinta, ta gano cewa ƙasar Isra'ila ne da Amerika su suke sponsoring ɗin wannan zanga-zangan da ya koma riot yanzu a ƙasan Iran. Inda suka gano cewa suka gano Mossad agents, har ma su ma ƙasan Isra'ila sun tabbatar. Wato yadda suka gano cewa ƙasan Isra'ila da Amerika ne su suke sponsoring ɗin wannan zanga-zangan da ake yi, suka gano cewa ga yanda suke communication, yanda suke waya, yanda suke ba su kuɗi, kuma yanda suke gaya musu su yi zanga-zanga. Sun kama mutane a jiya ya fi fiye da mutane 200, inda ake musu tambayoyi, sai aka gane cewa fa ƙasan Isra'ila ne su suke ɗaukan ɗawainiyan wannan zanga-zangan da ake a ƙasan Iran. Iran yanzu sun riga da sun yanke hukunci, sun ce ba za su bari ƙasansu ya lalace ba, waɗansu suke ɗaukan abokanan gabansu suke ɗaukan ɗawainiyan ƙoƙarin rusa ƙasansu. Suka ce ba za su yadda ba, za su yi putting ɗin wannan 'yan zanga-zanga a inda suke, wato za su ɗau mataki a kansu. Inda shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian inda ya yi jawabi ya ce fa duk wani iyaye su kira yaransu, su yi musu gargaɗi, su musu faɗa, su zauna a gida. Suka ce a wannan satin da za su fara ɗaukan mataki mai tsauri akan 'yan zanga-zanga, matakin da ba zai yi kyau ba. Wa duk iyaye sun san cewa wannan yaran su. Abin da ya bada mamaki shine wayannan 'yan zanga-zangan fa suna ƙona masallatai, sun ƙona masallatai fiye da 20, kuma suna ƙona lifaya, that is hijab na mata. Yawancinsu wanda suke wannan zanga-zangan ba musulmai ba ne. Abin da ya ba mutane ƙasan Iran. Kuma Reza Pahlavi, kowa san Reza Pahlavi, ɗan sarkin ƙasan Iran, wato Pahlavi dynasty, wanda shi ne ya jagoranci wannan zanga-zangan, wanda yanzu haka yana ƙasan Isra'ila, yana tare da Benjamin Netanyahu, su suke shirya yadda za a yi zanga-zanga. Shi ma yake gaya wa 'yan zanga-zangan cewa ga yadda za su ƙona ma'aikatan ofis na gwamnati, masallatai da sauran abubuwa. Shi yake ba da go ahead a yi wannan zanga-zanga. Kamar yadda nake gaya muku, ƙasar Isra'ila, Tarayyar Turai da Amerika suna so su yi amfani da dama wannan zanga-zangan da yake faruwa a ƙasan Iran saboda su nuna wa duniya cewa mutanen ƙasan Iran yanzu ba sa son wannan regime na Islamic Republic Guard of Iran Corps, Guard Corps, ba sa ƙaunan shi, suna so su kifar da gwamnatin wannan Islamic Republic Guard na ƙasan Iran. Wato shi yasa yanzu duniyan ne gaba ɗaya ɗauka. Yanzu haka akwai wani campaign da ake na calumny a ƙasan Ingila, inda ake ofis ɗin jakadanci ƙasan Iran, wani ya hau sama a jiya ya ciro tutan ƙasan Iran ya cire ta. In ka je Germany ma haka ake yi, in ka je America ma haka, in ka je Isra'ila haka. Wato suna so su yi wani nuna wa duniya cewa yanzu ƙasan Iran kowa yanzu ya tsane su. Wato su gwamnati ne, gwamnati ne mara kyau, gwamnati ne gurɓataccen gwamnati, 'yan ta'addan gwamnati, haka suke kiransu. To kamar yadda na gaya muku cewa yanzu sun riga da sun rusa manya-manyan ƙasashe, irin ƙasashe kamar Syria, Lebanon, Iraki, Yemen, Gaza, sun riga da sun rusa ta. You understand? Sakataren foreign minister na ƙasan China inda ya yi bayani cewa ya ce Donald Trump yana aiki wa Yahudawa ne, ba yana aiki wa mutanen ƙasar Amerika ba ne. Donald Trump, wato ƙasan Amerika da Isra'ila suna aiki ne kunnen doki, wato suna aiki kusa da kusa, suna aiki tare ne. Aims nasu shi ne su ga cewa sun rusa ƙasashen duk wani ƙasashen da zai ja musu ci gaba, cikas, duk wani yadda za su saci mai, Musamman ƙananan ƙasashen da ba sa tare da su, sai su kifar da wannan gwamnatin, su fara satan dukiyar ƙasansu. In sun fara satan dukiyar ƙasansu, sai su ringa amfani da shi su azurta kansu, su da 'yan uwansu. Su Turawan nan ba sa so su zauna a talauci, suna so 'yan uwansu suna cikin arziki all the times. Yanzu mu ɗauka mu ga, kar ku manta ba ku subscribe YouTube channel ɗina ba. Yanzu mu ɗauka mu ga abin da yake faruwa a ƙasan Venezuela. Abin da yake faruwa a ƙasan Venezuela, kowa ya san cewa wannan shugaban baya sai da cocaine, bai da wani aibi, bai da wani abin da ya yi laifi a America. Amma sun je da sanadiyan shi sun shigo ƙasan, sun yi amfani, sun yi bribing ɗin manyan-manyan hafsoshin sojoji da kuma bodyguard nashi, sun ba su kuɗi, su suka tona asirin inda shugaban ƙasan yake zaune. Har ma lokacin da America suka zo za su yaƙe shi, za su kama shi, Chief of Army Staff bai yi komai ba, ya ɓoye sojoji, ba abin da ya faru, you understand? Har suka je shi ADC nashi ya nuna inda yake, aka kama shi. Sanadiyan sanda ya sanadiyan kashe mutanen Venezuela mutane 100 akan mutum ɗaya, kuma mutum ɗayan shugaban ƙasan bai yi laifi ba. Saboda dukiyar ƙasansu kawai za su suna so su saci mai ɗin ƙasan Venezuela. Su sun ɗauka Venezuela da yake su alliance na ƙasar Rasha ne da China, su suna so duk yanda za a yi su gama cewa sun ƙwace ƙasan Venezuela saboda Venezuela suna kusa da su. Yanzu ku duba ku gani, Najeriya sun kawo wani campaign na ƙarya, kowa ya san ƙarya ne, wai ana kashe Kiristoci a Najeriya, idan ba a ɗauki mataki ba su za su ɗauki mataki. Kowa ya san wannan ƙarya ne, an fi kashe Musulmai ma fiye da kowane addini. Sun kawo hari, ba su kashe kowane ɗan ta'adda ba, kuma 'yan ta'addan nan kowa ya san suna cikin jeji Katsina da Zamfara, kuma kowa ya san suna cikin jejin Maiduguri, Sambisa Forest, amma ba su je gun ba. Wa'innan mutanen mission ɗinsu shine, so yanzu abin da yake faruwa yanzu, ƙasan Saudi Arabia hankalinta yanzu ta fara fita daga America da kuma ƙawance da take da America da Isra'ila, inda ta yi wani strategic plan, ta yi wani dabaru ƙasan wannan dabaran da ƙasan Saudi Arabia da ta yi, Allah ya taimake ta, shine na farko shine ƙoƙarin ta ga cewa wannan separatists na ƙasan Yemen wanda suke kusa da Saudi Arabia, wanda ƙasan United Arab, wannan separatist ɗin wanda ƙasan United Arab Emirates, ƙasan Dubai suka ɗauki ɗawainiya. Wannan separatist ɗin na United Arab Emirates, kowa ya san cewa ƙasan Dubai da Isra'ila ne suke ɗaukan ɗawainiyarsu. In ma da aka fara kashe su, sun tabbatar wa ƙasan Saudi Arabia cewa su suna sponsoring na United Arab Emirates ne, saboda wannan sabon ginin da aka yi na babban birni, wani sabon birni da ƙasar Saudi Arabia ta buɗe, wanda zai zama na cewa ci gaban duniya duk zai koma wannan gu. Sun ce aikinsu da ƙasar United Arab Emirates ta ba su shine su je su rusa wannan birnin. Kaga ya nuna cewa Dubai suna kishi da Saudi Arabia, kuma Dubai agents ne na Isra'ila da America. Wannan na farko kenan. Na biyu shine kowa ya san cewa Saudi Arabia ta yi defensive pact da ƙasan Pakistan, wato ta yi yarjejeniyan haɗa gwiwa da ƙasan Pakistan, inda suka yi yarjejeniya duk wani ƙasan da aka taɓa, idan aka taɓa Saudi Arabia ko kuma aka taɓa ƙasan Pakistan, to ɗaya za ta taimaki ɗaya. To yanzu kuma jiya sun yi wani strategy plan inda suka haɗa da Sudan, ƙasan suka haɗa da Sudan. Sudan yanzu ta shigo, kuma sun yi ƙoƙari za su yi generating 1.5 billion US dollars na ƙoƙarin siya wa ƙasan Sudan jirage daban F-16, F-17, har na kuɗi na 1.5 billion, wanda za su haɗa plan duk wani ƙasan in an taɓa Sudan ko Pakistan ko sau ɗaya zai taɓa ɗaya. Yanzu haka ƙasan Turkey ita ma ta shiga wannan haɗakan, ta haɗa, sun haɗu su yanzu ya zama ƙasa guda huɗu yanzu, kuma duka ƙasan Musulmai. Duk wanda aka taɓa, to za ta ɗauki mataki akan ɗaya. Kaga wannan is a geopolitical strategy ne, wato wani haɗaka ne aka yi a wani yankin Gabas ta Tsakiya wanda zai kawo ƙarshen ƙasan Isra'ila. Sai kun haɗa kai za ku yi nasara akan wayannan mutanen Yahudawa, in ba haka ba wallahi ba za ku taɓa yin nasara akan su ba. To yanzu ƙasan Turkey ta shiga, Turkey, Sudan, Pakistan, Saudi Arabia. Muna jiran ƙasan Iran ma ta shiga wannan haɗakan. In ta shiga wannan haɗakan, zai zama na cewa duk wani ƙasan da Saudi Arabia, yanda ake cin mutuncin ƙasan Iran, in sun shiga wannan plan, to kowane ƙasa za su taimake su. Kai ɗaya ba za ka iya yaƙi da wayannan mutanen ba, za su yi nasara a kanka.
Amma idan ka yi haɗaka, to duk za a ji an fi tsoron ku ne idan kuna da yawa, amma in ku kaɗan ne.